Tsakaninmu. Kowa ya san abin da yake gudana na yaƙin da aka gama tsakanin Iran da Isra'ila, wanda Amerika ta shigo. Duk yanda za ka kai bambancin aƙidanmu da bambancin manufofinmu da manhajinmu da 'yan Shi'a, wannan kowa ya sani, a bayyane yake, ba wanda bai san wannan ba. Amma magana ce in kuma ka ture ta musulunci ko aƙida, magana ce ta zalunci da ake wa ƙasƙantattu wanda ake ba a so su taso. Magana ce ta waɗansu maƙiya Allah wanda suke so dole dai a bi tsarinsu na New World Order. Dole a bi abin da suke so ta kowane hanya. Don haka duk ƙasar da za ta yi fito na fito da wannan tsarin, ko musulma ko ba musulma ba, ko sunna ko shi'a ko sufiya ko menene kake bautatawa, in ka fito za su yaƙe ka kuma za su ragargaza ka ba tare da aƙidarka ba, saboda zaluncin da suka gina duniya a kai. So suke kowa ya zama bayi, dalarsu da kuɗinsu tafi ta kowa daraja, ita ake nema. Abin da suke ƙerawa shi kaɗai yake wadatar da duniya. Ba wani mai makami babba sai su, ba wani wanda zai ce a yi sai su, ba wani wanda zai sai a hana sai su. Sun manta sunnar Allah. Allah bai taɓa barin duniya a haka ba. Duk wanda ya sama sai ya faɗo ƙasa, ko ta halin ƙaƙa, kuma ko a hannun wa, ko a hannun musulmi ko a hannun wanda ba musulmi ba. Wannan sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. So suke da baki ɗaya duniya su zama bayi. In aka ce mu yi nan, mu yi nan; in aka ce mu bar nan, mu bar nan. Alhali kuma ba haka sunnan Allah take ba. Don haka dole za mu yi addu'a, mu yi ta addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya ɗaukaka addinin musulunci, ya tsare musulmi. Waɗannan turawan yamma ɗin wanda Amerika take wa shugabanci da turawan gabas wanda Rasha take musu shugabanci, waɗannan duk maƙiya Allah ne. Fatanmu Allah ya karya su, Allah ya kawo canji na musulunci a duniya domin duniya ta zauna lafiya. Allah ya sa daga inda suke ɗin nan ba za su motsa ko ina ba. Allah ya sa Iran ta zamanto wani irin dutse da zai maƙe musu a maƙogwaro wanda za su kasa fitar da shi kafin su waiwayi wata ƙasa. Ko shakka babu, kowa ya ji abin da Netanyahu ya ce. Ya ce bayan Iran sai Pakistan. Ya faɗa ƙiri-ƙiri, kowa ya ji a duniya ba tare da ɓoyawa. Har kai ka tsaya wai kana tunanin cewa ai Shi'a ake yaƙa. To in kana da wannan tunanin, shi wanda yake yaƙar Shi'ar ya ce bayan Shi'a sai Pakistan, kuma na san duk zaluncin ka ba za ka ce Pakistan ba ahlus sunna ba ne ba. Shi bai san wani Shi'a ba, bai san wani ahlus sunna nan. Mu a nan muke Shi'a, a nan muke musu raddi da hadisai da mu muka san su. Amma shi a wajen su dukkan mu fargaba ne, dukkan mu matsala ne, dukkan mu ya kamata a kaudar da mu, dukkan mu ya kamata mu daina ɗaga cewa musulunci zai jagoranci al'umma. Mu zama kawai 'yan musuluncin al'ada. Malaman mu kawai su ta bayani a huɗubobi da mumbara, mu zo nan mu tsara ku ko mu ta faɗa muku me hukunce hukuncen sallah, me hukunce hukuncen azumi, me hukunce hukuncen haila da nifasi da gado. Shikenan, musulunci ya tsaya a haka. Abin da suke so kenan. Amma in dai za ka zo ka ce musulunci irin yadda manzon Allah ya yi, ya riƙe daula, ya riƙe shugabanci, ya kafa, ya riƙa gwamnoni, ya naɗa ƙur'ani ya zama jagora, kotuna suka bi shari'ar Allah, to irin wannan musuluncin ba sa so. Kowaye ya yi fito da shi za su yaƙe shi, kuma shi ne ɗin dai zai yaƙe su, domin wancan musuluncin na masallaci, na malamai haida da nifasi, na malaman kawai ƙabli da ba'adi, waɗannan ba su iya yaƙar su ba. Amma musuluncin da zai zo dinun wa daula, musulunci fa addini ne da du da ƙasa. Saboda abin da za ka kula, akwai abubuwa da yawa na wajiban musulunci ba su tabbata sai da gwamnati. Amru bil ma'arufi baya tabbata sai da gwamnati. Duk wa'azinka kai ta yi a masallaci, masu ɓarna baka isa ka hana su ba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hakika Allah maɗaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara mun halarci wannan wuri mai albarka, kuma mun saurari wannan malami Dr. Rabi'u Bashir wanda ya gabatar da wannan maƙala Wadda take da taken alaƙa da yake tsakaninmu. Idan ana magana alaƙa tsakanin Bahaushe da Bafulatani, dukkanmu ɗin nan misali ne. Wato dukkanmu ɗin nan ba ma wani buƙata, da ka kalle mu mun isa mu ba da bayani. Yanzu kamar ni Fulani ne, daga cikin kakannina guda huɗu, uku Fulani ne, ɗaya Bahaushiya ce. Wato kowannenmu wani abu ne, wata rashin kunya da wani irin abin da ya saɓa ma tunani, wanda kawai maƙiya addini abin da suka ƙa'ida suka imani da ita, ko abin da ba za ka taɓa tunanin zai canju ba, a zo a yi ta maimaita shi, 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 har daga ƙarshe wannan abin ya zamanto shi ne haƙiƙa da za a amse shi. Wannan shi ne kawai ƙa'idar da suke bi. In na zo yanzu zan iya ɗaukar komai in yi ta maimaita shi. In na ɗauki ƙadangare ya kamata a bautawa, gobe ƙadangare ya kamata a bautawa, jibi ƙadangare ya kamata a bautawa, gata ƙadangare ya kamata a bautawa. To akwai wani haddi da su Turawan Yamma suke tunani idan aka kai to zan samu mabiya. Duk da kuwa irin yadda abin ya saɓa ma tunanin ɗan adam, ba wani tunani da zaka ce a cikin mu ɗin nan arewacin Najeriya irin wannan cakuɗaɗɗeniya da muka yi tun kafin zuwan Usman ɗan Fodiyo har bayan daular Usmaniyya, mun ji tarihi har binciken da aka yi da zama da muka yi a garurukanmu, wani ya zo ya haddasa mana wannan fitinar, wanda dukkanmu ɗin nan kamar yadda na faɗa, ba wanda za ka same shi tsantsan Bahaushe ne 100% a nan gun, babu shi. In ma ya faɗa to wataƙila kakanninsa huɗu ya iya tunawa, da ka tafi sai ka samu akwai Bafulatani a ciki. To wannan yake nuna kenan wata alaƙa ce tamu, wanda alaƙa babban abin da ya fi komai mahimmanci, alaƙar da ta haɗa mu ita ce ta addini. Ita kuma nasaba ta addini rushe komai take. Sama ba mu taɓa haɗuwa ba, duk ruwan sama aka yi mu. Yanda ake ruwan sama haka aka haife mu, ba mu da wata ƙwaya da muka halitta, ba menene, amma mun yi imani ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, shikenan tutar mu ta zo ɗaya. Ku duba ƙabilanci irin na Larabawa da iya bambance yare da bin nasaba a Larabawan ma, daga ina kake, wani butun kake, wata ƙabila kake. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin lokaci kankane ya iya dunkule al'umman nan, har ka zo fadarsa kaga Abubakar radiyallahu anhu al-Qurashi, ka zo ka samu Bilal al-Habashi, ka zo ka samu Suhaibur Rumi, ka je ka samu dukkan wannan Salman al-Farisi, ga su nan gabaki ɗaya kowa ma ya har Salman ma yake cewa a daina kiransa Salman al-Farisi, yana so ya intimami da kansa da musulunci ba wannan ba. Wato in dai ba jahiliya za mu koma ba, in dai ba maguzanci za mu koma ba, duk wanda ya kawo ma ƙabilanci yake so ya raba ka a ƙasa irin ta Najeriya da aka yi sa'a aka raba mu kudu da arewa, muka rabu, addininmu ya rabu, wanda shi kansa addini ya rabu tsakanin kudu da arewa don muna da bambancin addini. Wannan ba wata ƙa'ida ce ba ta addini a duniya da za mu kashe juna, da za mu yaƙi juna. Bayan an raba mu, aka zo aka raba mu a arewan, yanzu kana ji abin da ya ce Bolawa da Gizimawa da menene ubanmu ɗaya da su, aka raba mu muka koma Burom da menene, muka yi ta kashe-kashe, an kashe mutane a Plateau, an kashe mutane a kaza, an kashe mutane. Wannan kisan duk bai ishe mu ba, kuma yanzu an dawo Hausa Fulani. To bayan Hausa Fulani akwai abin da za a zo ma. Wannan babbar mai hankali zai fahimta, so ake a ɗaiɗaita al'ummar. Naka ya kamata malamai, kamar yadda malam ya faɗa, muna ta yi a huɗubobi. Kowa ke sauraron huɗubobinmu gabaki ɗaya na malamai, na san ana ta yi akan wannan. To a ci gaba da yi. Yanda suka ɗauki ƙa'idar ko abu ba zai yiwu ba, in aka yi ta jaddada shi, aka yi ta maimaita shi, zai amsu. To gaskiya ita tafi cancanta a maimaita, a maimaita domin ta karɓu.
Kakka duk ma huɗubarka da karatunka, in ka zo kan gaɓoɓi na hadisai da ayoyi da bayani, ka wa mutane bayani cewa wannan so ake mu zama kafirai bayan imaninmu. Wannan shine natija kawai. Domin haka Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La tarji'u ba'di kuffaran," kada ku zama bayana ku zama kafirai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yaƙi dan asabiya laisa minna, baya tare da mu. Wanda ya yaƙi dan asabiya baya tare da mu. Wanda ya kaza, hadisin Abu Dawud, ko da Albani ya raunana hadisin, to amma akwai hadisin Muslim da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani. Wato in ka haɗa hadisan da yawa, wanda na san da yanda na ga makalolin gaba da ayoyi da za a zubar da hadisai da za a zubar, za mu fita da natijar cewa ba wanda ya isa ya raba mu. Babban mu abin da ya haɗa mu musulunci. Ba ruwana da wani Bahaushe, ba ruwana da wani Bafulatani, ba ruwana da wani Baram, ba ruwana da wani Bayarabe, ba ruwana da menene. Kalmar shahada ita ce rabiɗar farko da ta haɗa ni. Ukuwan musulunci ta fi kowace ukuwa. Sannan bayan haka, zamantakewar ƙasa ya haɗa ni da Burom, ya haɗa ni da kowa. Za mu zauna lafiya, mu yi addinin mu, su yi addinin ku, su yi addinin su, mu yi namu. Ba mu kashe juna ba, ba mu yaƙi juna ba. Kisa da yaƙi yana zuwa lokacin da aka raba ƙasa, aka shata layi, aka yi komai da komai. Ya kamata mu lura 'yan uwan juna ne. Daga ƙarshe nake so in tabbatar mana, kamar yadda na sha faɗa, ba wanda a nan aka zaɓe shi ya zama Bahaushe. Wai da wa aka yi meeting dan Allah? Ni ya aka yi na zama Bahaushe ma? Ni da ni aka yi meeting ma, ina zan zo a Najeriya? Duk fa kaddara ce. Nahnu ala kaffil qadri namshi. Wai waye ma har in yi tinƙaho da abin da ba a yi shawara da ni ba? Kawai ganin kaina ne ni. Ba wanda aka, kaddara ce fa kawai. To daga kaddara ta kawo ni na zama kaza, sai in ce shine zan kashe wani? Da Allah ya hayo ni Inyamuri, da ina can Victor ne ni ina cin kare. Ya za ku yi da ni? Wato wani abu ne da baka da wani hannu, baka da wani ƙoƙari, baka da wani motsi da ya yokawa ne. To don me za ka yi tinƙaho da abin da baka da ƙoƙari a kai? Allah ne ya ce mana ya halicce mu, kuma ya faɗi dalili. Lita'arafu ko, inna akramakum indallahi atqakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Allah ya saka da alkhairi. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin lokaci ya kai da idan akwai wanda suke da bukatan yin tambaya.